Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa masu sauraron mu nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa da ya sake mana baiwar haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, wato masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau. Yau muna safiyar Talata, wato 7 ga watan 12 miladiya ko kuma hijiriya 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 shekara 2025 miladiya. Ina jin wannan shine darasi na 63 cikin jerin darussan da muka gabatar ɓangaren abin da ya shafi rayuwar sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. Kuma yau darasi ne da za mu fara rayuwar sahabi Usaid bin al-Hudair. Sahabi Usaid, kamar yadda malam yake farawa da take ko yabon da kowane sahabi ya shahara da shi, shi ma wannan sahabi malam ya fara da nashi yabon, musamman shi yabon shi daga baki mafi daraja aka samo shi. Ina nufin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Shi ya yi yabo ga wannan sahabi wanda har aka riƙe ya zama taken shi. Manzo Allah alaihi salatu wassalam da kanshi ne yake faɗi, ya ce tilkal mala'ikatu kanat tastami'u ilaika ya Usaid. Manzo Allah ya ce Usaidu ka yi sa'a. Wace irin sa'a? Ya ce mala'ikun Allah sai da suka sauko daga sama, ba don komi sun ka sauko ba don su saurari sautin karatun ƙur'aninka. Manzo Allah ya shaidi Usaidu da wannan. Sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki sautin wannan sahabi na ƙur'ani ya kai ga mala'ikun sama, saboda jin daɗin sautin mala'ikun Allah suka sauko suna sauraron karatun wannan sahabi. To da malam zai fara tarihin sahabin, ina jin a shafi na 163 farkon shafin, ya ce ƙadima lifata almaki Mus'ab bin Umair ila Yathrib. Sai malam ya ɗauko tushe saboda ka san malaminka yana da ƙarfi, yana da tasiri a cikin rayuwarka. Wanda duk ke koya ma addini yana da tasiri a cikin rayuwarka. Yanzu ba Usaid ne za a karanta mana tarihin shi ba, to sai aka fara ba mu labarin malamin shi. Ya ce ƙadimal fata maki, akwai wani matashi ɗan Makka mai suna Mus'ab bin Umair, jeka da manzon Allah alaihi salatu wasalam na farko zuwa birnin Madina don yaɗa da'awa.
Ya ce lokacin da Mus'ab ya shigo birnin Madina, fi awwali ba'thatin tabshiriyatin arafaha tarihul Islam. Ya ce wannan jekada shi a jekada na farko, mai wa'azi na farko da ya bar garinsu don ya je wani gari da awa, shine na farko a duk duniya a tarihin musulunci. Awwali ba'tha. Fa nazala ala As'ada bin Zurara ahadi ashrafil al-Khazraj. Dole in baƙo ya zo, balle ma mai wa'azi, ya samu masauki wanda ya dace da shi. Kada mai wa'azi ya so ga gari ya zauna masaukin da bai dace da shi ba. Kasan akan samu haka. To shi sai ya samu ya yi sa'a ya zauna gidan As'ad bin Zurara. Shi As'ad ɗin nan wani jagora ne babba daga cikin jagororin ƙabilar Khazraj. Wattakhaza min darihi maqaman li nafsihi, sai ya ɗauki gidan wannan bawan Allah wurin zaman shi, masaukin shi. Wa muntalaqan li basi da'awatihi ila Allah. Daga nan ne zai fita zuwa wa'azi da yaɗa da'awa saboda Allah, kira zuwa ga Allah. Wattabshiri bi nabiyihi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana bishara a birnin Madina da wannan manzo Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wa akhadha abna'u Yathrib. Don haka yuqabbiluna ala majalis ad-da'iya ash-shab Mus'ab bin Umair iqbalan kabira. Yace sai ya zama abna'u Yathriba, yan garin Madina, haka ko suka samu kansu suna fuskantar majalisin da'awa na wa'azi. Duk inda Mus'ab ya aza wa'azi sai kaga jama'a suna taruwa iqbalan kabiran, kuma ana fuskantar wa'azin Mus'ab, ana taruwa taro mai yawa. To in kaga ana taruwa wurin wa'azi, mai yiwuwa akwai dalili, ko ba haka ba? To sai Malam ya faɗa mana dalilin taruwar mutanen Madina a wurin wa'azin Mus'ab. Ya ce yana daga ciki, wa kana yugrihim bihi uzubatu hadithi, daɗin magana Mus'ab yana ingiza su zuwa sauraren Mus'ab. Ka san Balarabe da sanin salon magana. Wuduhu hujjatihi. Abu na biyu kuma, idan Mus'ab ya ce ga dalilin da ya sa musulunci ya ce kaza, sai ka ga abin ƙarara ko baka yi karatu ba. Idan zai faɗi hujja sai ta hito fili. Ba dalili na biyu kenan ba. Ya ce na uku, warikatu shama'ilihi, halaye ne nagari. Ɗabi'a ta mai kyau. Ashe ko gaskiya kake yaɗawa ko akwai buƙatar mai a riƙa ganin halayenka suna da alaƙa da abin da kake faɗi. Wannan yana taimakawa ƙwarai da awakka ta samu karɓuwa. Yana ta lissafi ya ce hadda wada'atul imani allati tushriqu fi wajhihi alkasim alwasim, da hasken imanin da hake ganin yana haskakawa a fuskatai mai kyau mai kyalli. Ya ce wa'annan abubuwa sun haɗu sun sa duk sadda Mus'ab ya aza wa'azi, to sai ka ga wurin ya cika nan take. Wa kana yajzibuhum ilaihi shay'un akhar fawqa zalika kullihi. Yace akwai wani babban abin da ke tara jama'a wurin majalisin wa'azin Mus'ab wanda ban ambata muku ba, kuma shine babba.
Kamar ka tambayi malam to menene, ko ba haka ba? Sai ce huwa hazal qur'anu allazi kana yatalu alaihim bainal fainati wal faina. Yace kaga qur'anin da Mus'ab ke karantawa wurin wa'azin nan lokaci bayan lokaci, ba'dan min ayatihi albayyinati, yana karanta musu qur'ani bi sautihi ashaji, da sauti ne mai shiga kunne. As-sautu shaji kenan, sauti mai shiga kunne. Ar-rahim, as-sautu ar-rahim kuma sauti mai daɗi. Shi yasa Balarabe ke cewa imra'atun rahimatu saut. Sauti mai daɗi. Shi ko daɗin sauti ka san ba ya da wani abu da yake dabɗin shi a ce da kaza da kaza in sauti ya samu to shine sauti mai daɗi. Kamar yadda kyawu baka da wani abu da zai dabɗin shi a ce da kaza da kaza in ya haɗu to kyawu ya samu, saboda ya danganta daga mai saurare ko mai kallon abin. Lokacin da ake sifanta kaza da kaza kai kana ganin cikin sifofin kyawu, a lokacin wani ya cika shi yana ganin wannan bai yi mashi ba. To haka sauti yake. Wa nabaratihi alhulwatil asira, hakanan karin halshe ne shi an nabara, abinda zai bambanta sauti da sauti. To Mus'ab yana da karin halshe mai daɗi kuma mai ɗaukar hankali. Ƙila in ba ka gane ba, karin harshe ne zai bambanta ma kuka da kuka, amma an zo rubuta su kuma su duk abu ɗaya ne, ko ba haka ba? Amma karin harshe ne zai bambanta ma kuka daga kuka. Don dai ka tambayi alarmomi duk sun san wa'innan saututtuka, a tarhimi da sauran nabara duk nasu ne. Ga alarama na yana kallo na, ni kaɓace ɗaya nake yi, e nasu ne wannan. To duk wannan ya birge mutane, ya zan suna taruwa a wurin majalisin Mus'ab bin Umair a Madina. Fayastalinu bihi alqulub alqasiya, don haka wa'azin Mus'ab duk yadda mutum ya zo da ƙeƙasasshiyar zuciya, in dai zai zauna gaban Mus'ab ya mai wa'azi, wallahi sai ya tashi yana jin zuciya ta takaru. Ai baiwa ce, ko ba haka ba? Duk yadda hake jin zuciyarka ta ƙi shi, sai wane ma magana ce wallahi ba wanda ya isa, in ka zauna gaban wani sai ka je ya kare ma zuciya. To haka Mus'ab yake. Wa yastadirru dumu al'asiya, yace in ka zauna majalisin wa'azin Mus'ab za ka ga yadda masu sabo ke kuka, masu zunubi. In ya ɗauko maganar mazinata sai ga mutane na ta kuka, barayi, duk masu sabo. Kasan shi wa'azi haka yake. So da yawa za ka ga mutum ya yi wa'azi sai wani ya ɗora ganin kamar ma mai wa'azi na kallo nesa da ya wani abu, wanda kuma ba haka ba ne. Wannan ba a gyara mana wannan. Haka abin yake. Yace wa yastadirru ad-dumu' al-asiya fala yanfaddu al-majlisu min majalisihi illa an unasin aslamu wandammu ila kata'ib al-imani. Yace haka ne yasa fala yanfaddu al-majlisu min majalisihi, Mus'ab ba zai aza wa'azi a tashi ba illa an unasin aslamu, sai ka isko an samu wa'inda nan musulunta, wandammu ila kata'ibil imani, ya zamo yanzu an samu ƙari a cikin me rundunar imani. Wa fi zati yawmin, yanzu kaji malam ko mai wa'azi Mus'ab bin Umair, sahabin mu Allah, sahabin Annabi rahma alaihi salatu wassalam na farko, Da ya fara naɗe kaya, ina za kana? Ya ce wurin wa'azi. Duk wanda zai tashi ya shiga gari da awa ko ƙauye ko birni, to Mus'ab bin Umair shine shugaban shi. Allah ka haɗa mu da su a aljanna. Ya ce wa fi zati yawmin, a wata rana ne kharaja As'ad ibn Zurara bi dhayfihi ad-da'iya Mus'ab bin Umair. Sai mai masaukin Mus'ab a Madina, ba shine As'ad ba, shi ke hita da shi zuwa cikin gari wurin wa'azi, saboda shi baƙo ne, baƙo ɗaya bai isa ya yi da'awa ba. Sai As'ad ya hita da shi ya kai shi wuri kaza a yi wa'azi kuma ya dawo da shi masauki ne. To wata rana sun fita ta shi da baƙo ne wannan Mus'ab mai wa'azin nan, liyalqa jama'atan min Bani Abdul Ashhal. Ina za a je wa'azi yau? Za a je tungasu Bani Abdul Ashhal wa ya'rid alaihim al-islama, za a zo tallan musulunci. Kaji yadda ake yi ko? Yanzu muna da buƙatar haka ko ba mu da? Muna da. Fadakhala bustanan min basatini Bani Abdul Ashhal, sai suka samu wani lambu, wata gona cikin gonakin wa'annan mutanen. An taru cikin lambu. Wa jalasa inda bi'riha al'azba fi zilalin nakhil. Aka zauna da shi As'ad mai masaukin Mus'ab da Mus'ab, sai suka zauna gindin rijiyar lambun wadda take da ruwa masu daɗi ƙarƙashin inuwar itacen dabino. Fashtama ala Mus'abin jama'atun, aka yi shelaga mai wa'azi ya zo, jama'a suka taru. Qad aslamu, cikinsu akwai waɗanda dama sun musulunta. Kasan musulunci ya zo Madina kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akharuna yuriduna an yasma'u, wasu kuma sun zo ne su ji shin wai abin ga yaya hakika ne na yake. Fandalaka yada'u, bayan an taru mai wa'azi ya fara yada'u, yana wa'azi, wa yubashiru, yana bishara. Wannasu ilaihi munsitun, mutane suna saurare sun yi tsit. Wannan ladabi ne a wurin wa'azi jama'a. Idan ka zauna ka saurara, ba mai wa'azin kake wa ladabin ba, abin da ake karanta ma, don ya fi ƙarfin mai wa'azin bale kai. Sai ka gane me ake karantawa shi kake wa wannan ladabi, ba mai wa'azi ba. Wa bi raw'ati hadithihi ma'khuzun, kuma abin da yake faɗi yana kama su. Don haka duk sadda mai wa'azi ya aza wa'azi kuma maƙiyin wa'azi ya ga wa'azin na tasiri, kaga wannan zai tayar da me? Hikid. To in an bar mutumin gafa duk zai mai da mutanen gafa, ko ba haka ake cewa ba? Ya kamata a ɗauki mataki. Kun ga yadda mutane ke sauraron shi, zai fata da hankali, ba haka suke cewa ba yanzu? Ya ce zai kawo tashin hankali, kuma wallahi an san ba mai wa'azi ne yake kawo tashin hankali ba, ko mai wa'azi ne? Ba mai wa'azi ba ne wallahi. Sun san duk mai tada hankali. Shikenan sai aka samu wani hankali ne ya tashi cikin irinsu. Faja'a man akhbara Usaida bin al-Hudayr wa Sa'ad ibn Mu'adh wa kana sayyidai al-Aus bi anna ad-da'iyata al-makiyya qad nazala qariban min diyarihima. Sai wani ya yi sauri cikin irin wa'annan maƙiya wa'azi, ya samu wasu jagorori guda biyu manya a birnin Madina, Sa'ad ibn Mu'az da Usaid bin al-Hudayr. Sahabin mu kenan, ko ba shi bane? Kafin ya musulunta Sai yasa na ce ma an faro da malamin shi ne. Ana wa'azi, tsakiyar wa'azi kusa ga tungarsu tun ba a kai ba. Da yanzu ana wurin su Bani Abdul Ashhal, ko ba haka ba? Amma ana dab da wurin su Al'aus, sai aka yi sauri aka faɗa ma wa'annan shugabanni guda biyu na ƙabilar Al'aus bi anna da'iyyal makiyya kan nazala qariban min diyarihim. Dibawa kafin akai, wallahi mai wa'azin nan ya yi kusa kai kusa ga tungarku, yanzu yana wuri kaza, in kuka yi wasa ya shiga wurin mutanenku, wallahi duk zai ƙwace maku jama'a. Ka san shi shugaba wannan ita an matsala ta, ko ba haka ba? A ce za a ƙwace mashi jama'a, da wannan ake yaudarar su. Da inda haka mai wa'azi yana faɗa da shugabanni, kusan wannan ta haɗa su. Shikenan an faɗa musu haka, wa annal ladzi jarra'ahu ala zalika As'ad ibn Zurara. Yace kuma wallahi ba laihin kowa ba ne, wanda duk za ku ɗora malaihi ba wanda ya kai shi ga wannan abu in ba As'ad ibn Zurara ba. Ba shi an mai masauki ne ba, shi wallahi duk laihi ne na. Shi yasa faƙala Sa'ad ibn Mu'adh li Usaid ibn al-Hudayr, sai Sa'ad bin Mu'adh sai ya kira Usaidu bin al-Hudayr, wannan sahabi da muke tarihin shi, sai ce mai: la abalaka ya Usaid, in ɗalik ila hazal fatal maki, ka yi sauri zuwa ga wancan mai wa'azin, allazi jaa ila buyutina liyugriya du'afa'ana, wanda an ce yayi kusa kai tungagenmu don ya ruɗar da masu rauninmu, ya ruɗe su da daɗin baki ne, wa yusaffiha alihatana, ya wawantar da gumakanmu. To ka yi sauri, mu ba za mu ƙyale shi ba. Wazjurhu, ka tsawatar da shi, ka hana shi, wa hadzirhu min an yaɗa a diyarana ba'da yau, ka ce kada ya yadda ya koma ɓangaren mu. Yau dai ya shiga ko, to kai ya sake, ka koro shi. Ka je da masu wa'azi suka yi shan wahala ko? Ce a koro shi. Wane ne yake cewa a koro shi? Sa'ad ibn Mu'azin shi ya tura wa Usaid ibn al-Hudayr sahabinmu, ce ka je ka koro mai wa'azin nan. Kamar ka ce to kai Sa'ad don me ba za ka je da kanka ba ko? Sai ce thumma ardafa yaqulu walaula annahu fi dhiyafati ibni khalati As'ad ibn Zurara wa annahu yamshi fi himayatihi lakafaitu kazalika. Yace abin da yasa ban tafi ba, ai kaji wanda ya kawo mana labarin ya ce mai masauki ne wane ne? As'ad ibn Zurara. To As'ad ibn Zurara tun da shi a mai masauki ne, ina jin kumiya ta ba zan je da kaina ba, saboda ibn khalati ne, ɗan ɗan goggona ne, kuma wa annahu yamshi fi himayatihi, na san shi yake bashi kariya. Kaga rigima in naje za ta tashi tsakanina da shi ne, kuma bai kamata ba. To amma kai ka je. Ashe kaga yan sanda da ake cewa su in ka san su su iza ma wani ba ana faɗin haka ba da yawa, ai haƙuri. To ashe kaga abu yana da asali ko? Sai ya noke sai ya tura ma wanda baka sani ba. Ce yaya ce to wallahi ina da ya alaka da shi, wani bi in nazo yakan nan bani wani abu, ko ba a samun haka? Sai ya noke. Shi yasa ake cewa sabo da kaza bai hana yankanta. To sai ya tura shi, ya tura Usaid bin al-Hudayr. Ashe sa'a aka yi. Akhadha Usaid harbatahu wa madana hawal bustan. Nan take ko sai ɗauki baka ne ya tasan magona inda mai wa'azi yake da jama'a sun taru. Falamma ra'ahu As'ad bin Zurarata muqbilan qala li Mus'ab.
Shi mai masaukin Mus'ab yana cinkan Usaidu sai ce, ah, babbar magana. Ka zo kana wa'azi sai an ka ce ga gwamnan nan tahe. Jama'a, babban magana ce ko ba babban magana ba ce? A Abuja ka aza wa'azi sai an ka ce ga shugaban ƙasa nan tahe. Ai dole salo ya saki. Babbar magana kam. Sai ce ma Mus'ab, wai haka ya Mus'ab, haza sayyidu qaumihi. Yace Mus'ab, to akwai fa bayani. Yace yaya? Yace na cinkayi shugaban mutanen nan ga yanan tahe. Wa arjahuhum aqlan, kuma mutum ne mai kaihin hankali. Wa akmaluhum kamala, mutum ne da in an ce gawa ne ya cika mutum to duk ya hisu zama mutum. Usaid ibn al-Hudayr. Don haka fa in yuslim, babban kamu ne za a yi. In ya musulunta tabi'ahu fi islamihi khalqun kabirun. Wallahi in ya musulunta to jama'a masu yawa, kai duk ƙasar nan musulunta za ta yi saboda shi. Don haka fasdiqillaha fihi, in ya zo ka tsaya ka faɗa mai gaskiya saboda Allah. Amma wa ahsini ta'atti lahu, amma ka san yadda za ka yi salon magana da shi, saboda mutum shugaba kuma mai kaihin basira sai an yi taka tsantsan. Allah ya sa muna ganewa. Ashe akwai usulubi jama'a cikin wa'azi ko babu usulubi? Salon da za ka yi magana da wannan ya kamata a ce kowa da shi za ka yi? Allah ba daidai ba ne. Ba wai magana girma da shugabanci ba, ko fahimta ta bambanta, ya kamata mai wa'azi ya gane salon da zai yi magana da wannan da fahimta ta bata kai ta wancan ba. Amma in mai wa'azi ya zai yana bigewa shi babu ruwa ne, akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala. Dole ne ka bambanta jama'a wajen salon magana da su in kana wa'azi ko kana karantarwa. Shi yasa hatta wasu hukunce-hukunce na shari'a bai kamata a bayyana su ga wasu ba don hankalinsu da fahimta su bai kai ga wurin ba. Kuma in ka bayyana masu su sadda hankalinsu bai kai ba, kamar ka kore su ne. Allah ya sa muna gane wannan. Ya ce to ka san wanda yanzu za ka magana da shi ba ƙaramin mutum ba ne. Irin wa'annan mutanen su muke so mu kama. Da Allah yanzu sai ka zo kana ta rigima da gwamnan jihar ku, kana mai wa'azi, ya kamata ka yi salo mai kyau. In gwamnan ya karɓa, ai jama'a sun ka karɓa, ba shi kaɗai ba ne. Sarkin garinku sai ka yi ta rigima da shi saboda kana mai wa'azi. Ai ka bi shi a hankali, in sarkin ya karɓa wallahi matsala ta ƙare ko ba ta ƙare ba. Wannan shi yana ɗaya daga cikin kuskuren da masu wa'azi sun kai ta bugu inda aka hito baya. Suka kasa hankurin 'yan kurakurai 'yan kaɗan su zauna da sarakunansu, sai sarakunan su gane su shigo da awar atahi, sai 'yan garuruwa 'yan kaɗan. Garuruwan kuma da suka ci wannan nasara sai ka isko yanzu da'awar ina take da tushe, kan wuri ba kan wuri ake cewa ba, nan take da tushe. Amma ba hikima ba ce mai wa'azi ya tsallake ya koma daban, mutanen gari na daban. In akwai yadda za a yi kam ka shiga ciki ka bi su da da'awar a hankali don 'yan kurakurai 'yan kaɗan kaɗan ka yi ta hankurinsu har su gane, ai ya fi ka koma gehe. To shi kenan dai yanzu gashi nan ya shigo, kuma ga shawarar da mai masauki mai wa'azin ya bashi. Waƙafa Usaid ibn al-Hudayr alal jam. Usaid ya zo sai ya tsaya tsakiyar jama'a. Waltafata ila Mus'ab wa sahibihi wa qala. Sai dibi mai masaukin mai wa'azi da mai wa'azin sai ya ce, ma ja abikuma ila diyarina. Tambaya ta farko, ka kalla a gani. Abu na farko tukun, waye ba ku izinin zuwa wannan ƙasa tawa? Don Allah bai cancanta ce haka ba. Duk mai sarauta ko mai iko ka shiga ƙasa ta yana iya dama ce waye baka izinin shigowa. Ya kamata mai wa'azi ya gane haka. Ya ce waye ba ku izinin shigowa nan, da shi ake fara kama ka.
Wa agra kuma bi du'afa'ina, har ya cinna ku zuwa ga magoya bayan mu wa'annan mutane. Aka yi tsit, ko ba haka ba? Don ga tarihin da muka karanta ba su nemi izini ba, ai dole a yi shiru. To da aka yi shiru babu amsa, sai ce itazila hazal hayya in kanat lakuma bi nafsaykuma hajatun, la haula wala quwwata illa billah. Mulki kenan ba. Yace to ku bar ƙasar ga, ku kwashe kayanku da sauri, amma fa in kuna buƙatar rayukanku. Ai kaga magana ta girma. Ku kwashe kayanku in kuna buƙatar rayukanku. Wannan ba wani sabon abu ba ne ga mai wa'azi fa, ai mai barazana gare ne. Yace ku kwashe kayanku, amma fa in kuna da buƙatar rayukanku. Yanzu magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ta ƙare in mai wa'azin shi ma ba mai hankali ba ne cikakke. Saboda in ba mai hankali ba ne cikakke, ko dai ya ci gaba da wa'azin duk abin da zai faru ya faru, ba ana samun haka ba. To sai Mus'ab, faltafata Mus'abin ila Usaidin bi wajhihi al-mushriqi bi nuril imani. Sai mai wa'azin ya kalli wannan basarake. Shi ko huskar mai wa'azi wanda ya san abin da yake yi kuma yake aiki ne abin da yake yi, za a ga hasken imani tare da ita, kwarjini gare ta. Sai ya kalli wannan basaraken, wa khadabahu bi lahjatihi as-sadiqa al-asira. Sai huskance shi da magana da irin salon zancen Mus'ab na gaskiya kuma mai kama zuciya. Wa qala lahu, sai ce ya sayi da qaumihi, ya ce ranka ya daɗe, ko ba haka ba? Ka girmama mutum, kar ka isko mutum cikin jama'a ta yi don bai yi karatu ba ko bai yi kaza ba. Duk karatunka wallahi shine babban wurin, ko ba shi ba ne? Ba ana samun haka nan ba? Duk ƙololuwar certificate ɗinka in ka hi kowa digirin digirgir, wallahi a nan wurin shi ake ganin daraja ta. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sai ka bashi wannan daraja in kana son ka zauna lafiya. Sai ce ya sayi da qaumi, ya ranka ya daɗe, hallaka fi khairin min zalika, diba uslubin. Yanzu ba an kore shi ba. Sai ce ranka ya daɗe, inda za ka ba da wata dama, akwai wani abu da ya yi wannan umarni da ka baya alkhairi, amma fa in ka ga dama, tambaya yake yi, ka ba da dama, to da mun zo da wani abu da ya fi wannan abin da ka zo da shi alkhairi. Amma horon ka daɗe, ba magana tilastawa ba ce wannan, da za ka ba da dama. Yanzu wannan salo wani shugaba zai ce an ci mutunci ne da shi? Babu. Kar ka ɗauka kai adda gaskiya, kar ka ɗauka ka zo da maganar Allah, in an ji ita ce gaskiya ce, amma bi salon da za a karɓa. Ce ni da ni zo da ƙur'ani, ƙur'ani ni da nake maganar Allah. Ce ranka ya daɗe, maganar Allah ce muke yi, ko mutum ya so ko bai so ba haka take. Wannan duk ba salo ba ne. Ce ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, abin da ka faɗi daidai ne, amma dai akwai abin da ya fi shi inda za ka yadda. Ƙala, sai sarki ya ce wa ma huwa, menene ya fi maganar da na ce? Ƙala, sai ce tajlisu ilaina wa tasma'u minna, fa in radita ma qulnahu qabiltahu, wa in lam tardahu tahawwalna ankum wa lam na'ud ilaikum. Yace ai abu ne mai sauƙi ranka da irin ka babban mutum wanda ya san gaskiya duk inda ta hito, kuma ya san ba daidai ba, yanzu don Allah ba aza shi ba. Ya ce to ranka ya daɗe, da ka zauna ka saurare mu, abin da muka haɗin nan in ka ji shi daidai, ranka ya daɗe sai ka karɓa a yi tahiyar da kai. In ko ka ji mu ba daidai ba, sai ka yi watsi Kuma wallahi ranka da in mun ka bar wurin gaba za mu sake dawowa ba. Yanzu wannan salo ne mai kyau ko ba salo ne mai kyau ba? Salo ne mai kyau. Faƙala Usaid, sai sarkin ya ce, laƙad ansabta wara kaza rumhahu fil ardi wa jalasa. Ya ce, ah, wannan ko magana fa gaskiya kayi adalci, saboda kawa mutum hukunci baka saurare shi ba, ai rashin adalci na. Me yasa ya tuna wannan ya zo mashi? Saboda an ɗora shi a kai. An ce dama kai babban mutum ne kuma mai basira, mai hankali, adali. Sai gano, ah, to lallai magana ga haka take. Labari ɗaya an haka yi mana ga ya can, kuma ba mu saurare shi ba, kuma mai hukunci. Sai ce ka yi adalci bawan Allah. Sai ya kafa baka ne ya zauna. Yanzu me zai yi? Zai saurari wa'azi. To a nan ya kamata mu aje karatun yau insha Allahu ta'ala. Yanzu dai ga filin wa'azin nan, kuma har da sarkin gari, ko ba haka ba? Kuma wanda ya zo yana faɗa da wa'azin. To amma dai su tun da gaskiya suke nema, kuma haka ya kamata a nemi gaskiya. Shi yasa nake son in yi amfani da wannan dama in baka shawara ɗan uwa. Wallahi duk wanda ya zauna ya ce ma kar ka saurare su, bai yi maka adalci ba. Saurara, ko ba haka ba? Ka san ana cewa haka na wani lokaci ko? A ce gwargwadon nisan ka gwargwadon ladaka, wannan bai ma adalci ba. In idan Allah saurara mana, ai kana iya tantancewa. Jama'a haka ne ko ba haka ba? In dai wa'annan mutane da aka sama a jahiliya suna iya gane wannan adalci, bale mu. Wani ai ma kururuwa ba na ƙwarai ba ne, kuma a ce kar ka saurare shi, wallahi duk wanda ya ma haka bai ma adalci ba. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.